Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaiha Rano, wanda Ummu Aisha wadda aka fi sani da Akut Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Idan kai sabon zuwa ne a cikin wannan tasha tamu, to kada ka manta, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa, ka taɓa mana liking. Idan kuma ka daɗe a cikin wannan tasha tamu, to kai mana sharing ɗin wannan bidiyo. Hakan shine zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labari. Yana kallonta har ta shige motar, direban ya ja suka tafiyar su. Jikinsa ya yi matuƙar sanyi sosai tare da tunanin da na sanin abin da ya aikata mata. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kallonta yake yi, shi sam ko kaɗan bai ji zafin marin da ta yi masa ba, hasali ma sai baiwa kansa laifi domin shi ya saya da kuɗinsa. Ke, lafiya kike ta wani fishi ko ciwon kan ne? Umma ta jeho mata tambayar a lokacin da ta tsare ta da idanuwa. Ta ja wani ɗan siririn tsaki. Wannan alhajin ne ɗan rainin wayo, sai wani famar bibiya ta yake sai ka ce tsohon maye. Ni kuma da na gaji shine na zabga masa mari. Ta ƙarasa maganar ne tare da juya kai. Mari, alhajin kika mara? Babu alamun dariya a fuskar Umma ta yi mata tambayar. To Umma, sai famar bibiya ta yake, ni kuma na gaji. To shine kuma sai ki mare shi da yake baki da hankali, ko yanzu kina nufin alhaji bai isa ya ci darajar Fauzan ba kenan? Yanzu kina nufin idan Fauzan ya taso ya ji labari kin taɓa marin mahaifinsa, kina nufin zai ji daɗi? To wallahi bari in gaya miki, daga yau kar na kuma jin makamancin haka. Ina fatan kin ji abin da na gaya miki. Sosai Zainab ta tsorata da yanayin da ta ga Umma ta shiga, yanayin ɓacin rai da kuma yadda ta nuna mata damuwarta. Nan take nadama ta saukar wa Zainab. Sai yanzu ta lura cewa sam abin da ta yi bai dace ba. Ki yi haƙuri Umma, wallahi zuciyata ce ta ɗauke ni, shi ne ya sa har na aikata hakan. Amma insha Allahu ba zan ƙara ba, ki yi haƙuri Umma. Yin hakan shine kaɗai zai hana ki shiga fishina. Insha Allahu ba zan ƙara ba, ya wuce, Umma ta faɗa. A haka suka isa gida, gidansu a gyare suka tarar da shi, domin kullum masu aiki cikin tsaftace shi suke. Zainab ta yi wanka, ta yi wa Fauzan wanka, ta sanya masa kayan shan iska domin a lokacin ana ɗan zafi. Abinci Zainab ta ɗauko ta nufi falo da shi, kusa da Umma ta zauna. Sannu da hutawa Umma. Umma ta amsa mata yauwa, a daƙile Umma ta amsa mata gaisuwar. Inna lillahi, Umma, har yanzu fishi kike yi da ni? Dan Allah ki yi haƙuri Umma, Zainab ta ƙarasa maganar hawaye na zuba a idanunta. Zainab ta lura fishi Umma take da ita domin tun a mota ta ɗauke mata wuta. Domin tunda suka shigo Umma da Usman da Fauzan kawai take magana, sai yanzu Zainab ta farga da hakan. Bana fishi da ke Zainab, amma dai ina so ki gane. Hakika rayuwa sai mutum ya lura, sai kuma ya yi haƙuri. Duk abin da zai faru lallai ne sai mutum yana haƙuri yana kawar da kansa. Sam abin da kika yi bai dace ba Zainab. Ki komai don ki ƙwaci ‘yancinki, amma kada hannunki ya ƙara zuwa jikinsa da sunan duka. Allah Umma, na yi miki alkawari ba zan sake ba, ki yi haƙuri Umma, to na ji. Ki ɗauki abinci ki ci. Zainab ta ɗauki abincin tana ci, idanunta da alamun hawaye. Bayan Zainab ta gama cin abinci ne sannan take yi wa Umma magana. Ɗazu Rufaida ta yi min waya ta ce min za ta zo. Allah sarki Rufaida, yarinyar kirki, Allah ya kawo ta lafiya. Amin, gobe in Allah yarda zan je gurin hajiyarsu. To shikenan, Allah ya kai mu. Murmushi Zainab ta saki domin ta san zuwan Rufaida mai matuƙar amfani ne a wurinta. Sosai Zainab take murna, ƙarfe 2 Rufaida ta zo ta gaida Umma, da yake Usman ya ɗauki Fauzan sun shiga gari. Zainab da Rufaida suka kule a cikin ɗaki.
Ƙawata, ya gari? Wallahi din na ƙosa ku dawo domin mu samu mafita. Na samo wani guri kuma na san za ki ji daɗin gurin domin za ki sami abin da kike so. Hakika za mu sami abin da muke so fiye da tunani. Rufaida kenan. In dai akan maganar nan ce kawai ki barta, domin ni gaskiya a yanzu a halin da nake ciki bana jin zan kuma rayuwar farin ciki na rasa aiki. Abin so na, abin alfahari na, wanda yake so na yake ƙaunata, haba ƙawata. Ki bar wannan magana, aiki ya riga ya mutu yanzu. Abin da nake buƙata shine mu fuskanci gaba. Ina buƙatar ki zama babbar mace ne mai aji, macen da kowa ya kalle ta sai ya ƙara, musamman ma Alhaji yake kowa. Murmushin takaici kawai ta yi, bata ce uffan ba, Rufaida kuma ta ci gaba da bayani har sai da Zainab ta amince. Yauwa 'yar gari, kin ga gobe idan Allah ya kai mu sai ki shiga kasuwa ki siyo kayan da kike buƙata, wanda duk za ki yi amfani da su na musamman, kuma na sama miki gurin da za ki koyi kwalliya. Duk irin kwalliyar da kike so za ki koya a wannan guri. Na gode 'yar uwa. Sosai Zainab ta ji daɗin bayanin Rufaida domin a duk duniya babu wanda take so ta koya wa hankali irin Alhaji, musamman ma don ganin take-takensa. Rufaida yarinyar yayan Umma ce, kyakkyawar yarinya ce mai kyau, mai natsuwa da hankali. Rufaida mace ce 'yar kwalliya, tun zuwan Zainab Allah ya haɗa jininsu da ita. Duk wata wayewa da Zainab ta yi, Rufaida ce ke koya mata wata shigar. A lokacin da a baya Zainab cewa take tana jin kunya, amma yanzu tun daga burinta sai ta ajiye kunyar a gefe domin ta ƙwato wa kanta 'yanci. Aiko washe gari suka nufi kasuwa, suka je suka jido kaya. Ba su shigo da shi gida ba sai da suka biya wajen tela suka ba shi ɗinki. Suka ƙaraso gida a gajiye suka zo likis. A falo suka zube suna faɗin wash. Ai dole ku faɗi wash, tun fitar safe sai yanzu kuke dawowa. Umma ta jefa musu tambayar tana tsare su da idanu. Wallahi Umma, tun safe da muka fita muna cikin kasuwa sai shagon tela da muka biya muka ba shi ɗinki. Ai sai ku tashi ku yi wanka, ga abinci can, tana faɗin haka ta gaba abinta. Abinci suka fara ci, sannan suka yi wanka, sannan suka shiga salloli. Bayan sun idar ne suka buɗe kayan da suka siyo suna dubawa. Kaya ne masu shegin kyau na gani na faɗa, masu tsada. Dogayen riguna ne da gyalulluka, gefe ɗaya kuma kayan cosmetic ne, abin da ya shafi turarurruka, man shafawa da sauransu. A lokaci ƙalilan Zainab ta yi wani irin kyau na gani na faɗa, duk inda ta gifta sai an ƙara kallonta, har wani aji Zainab ta ƙara. Da yake Zainab har rajista ta yi a makarantar koyon kwalliya, aiko ta iya, duk inda ta gifta lalle sai an san ta iya kwalliya. Babu abin da ya shafi Zainab, harkokinta kawai take yi, ta ma manta da wani Alhaji. A ɓangaren Alhaji kuwa da ƙyar iya kai kansa gida, a lokacin da ya isa gida Dadi na zaune yana karatun jarida. Kai tsaye Dadi ya tashi a firgici domin ganin yanayin da ya shigo a ciki. Kai, lafiya kuwa Alhaji, me yake damunka? Zainab, Zainab, Dadi, wacce Zainab, wacce irin Zainab kake magana ne? Dadi, ƙirjina zai fito, ka danne mani. Da ƙyar Alhaji ya iya ƙarasa maganar, numfashinsa ya yi sama sosai. Dadi ya firgita da halin da Alhaji yake ciki. Wayar yayansa ya kira bayan ya saka Alhaji a mota yana tallafe da shi, ko da ‘yan nasa ya zo ya ga halin da Alhaji ke ciki. Bai tsaya tambaya ba ya ja mota sai asibiti. Ana zuwa likitoci suka dukufa a kansa domin ceto rayuwarsa, amma ina, abin ya gagara. Iya tashin hankali Dadi ya shiga tashin hankali, sai kaiwa da komowa yake yi a cikin asibitin. Likitocin ne suka fito cikin sauri, Dadi ya bi bayansu yana tambayar ɗaya daga cikinsu ya jikin Alhaji, a gaggauce ya bashi amsa, sai godiyar Allah. Amma tabbas yaronka na buƙatar addu'a. Allah ya bashi lafiya, amin, zuwa anjima idan ya farka sai mu san yadda za a yi. Jiki a sanyaye Dadi ya shiga ɗakin da Alhaji yake, kwance tarar da shi tamkar babu rai, babu inda yake motsi a jikin. Girgiza kai ya ce, Allah ya baka lafiya Alhaji, kai kuma wannan ita ce taka jarabawar, Allah ya baka ikon cinyewa.
Har kimanin awa 1 da mintuna Alhaji bai farfaɗo ba, Dadi da Alhaji Babba sai addu'a kawai suke yi domin yanayin da Alhaji yake ciki. Addu'a suke yi tare da fatan Allah ya ba shi lafiya. Ƙarfe 1 Mami ta sauka gurin tare da kuka mai ban tausayi. Domin a duniya Mami tana matuƙar son Alhaji, kukan da take yi ya matuƙar baiwa Dadi haushi. Haushi ne ya turnuƙe shi, ji yake tamkar ya gaura mata mari. Ba don komai ba sai saboda tsabar tsananin takaici. Kin ga Asma'u, idan ba za ki shiru ba, ki tashi ki bar asibitin nan, ki bar mutum ya ji da abu ɗaya. A zafafe Alhaji ya ƙarasa dire maganar, ka yi haƙuri Alhaji, ka san dole ne na yi kuka, ka duba halin da yaron nan yake ciki, idan ya mutu me za mu ce wa Allah? Au, tambaya ta kike yi ne? Ya buɗe baki zai yi magana kenan yayin sai ƙaraso gurin. Kallo ɗaya ya masa ya haƙura da maganar da zai yi ya bar gurin. Lallashinta Alhaji Babba ya ta yi har ya samu ta yi shiru. Toilet ta nufa ta je ta ɗauro alwala, ta zo ta duƙufa ta fara sallah tana roƙarwa Alhaji sauƙi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Bata gushe daga gurin ba har sai da ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Bai farka ba sai kimanin ƙarfe 4, dakta ne ya duba shi. Sosai likitan ya yi mamaki ganin har yanzu bugun zuciyarsa bai daidaita ba. Tabbas Alhaji yana cikin wani matsanancin hali, yana buƙatar addu'a. Jiki a sanyaye Mami ta je tana tambayar dakta ya jikin Alhaji. Hajiya, ku daina damuwa, ku yi masa addu'a. Sai dai gaskiya ina mai baku shawara ku gaggauta nemo masa abin da yake so. Hakan ne zai ba shi dama da kuma samun sauƙin raɗaɗin da yake ji. Har yanzu bugun zuciyarsa ne bai daidaita ba, amma za a iya bakin ƙoƙari insha Allahu. A kula, in Allah yarda zai samu lafiya, amma dai ku ci gaba da kula da shi. Bayan wucewar dakta, Mami ta shiga wata matsananciyar damuwa sabuwa. Ba don komai Mami ta shiga wannan matsananciyar damuwa ba sai don ita da kanta ta san babu abin da Alhaji ke so sai Zainab. To amma ita yanzu a ina za ta nemo masa Zainab? Sannan idan ta ga Zainab ma, ta ina za ta soma? Domin ta san ba lallai ba ne Zainab ta saurare ta. To kuma idan ta yi aure fa? Wata zuciyar ta jefo wa Mami wannan tambayar, nan take tambayar ta sanadiyar tsayawar numfashinta na daƙiƙa. Sabbin hawaye tare da tunani kala-kala ne suka dirar mata har ta rasa ɗaya daga ciki wanda za ta ɗauka. Kamar yadda dakta ya gaya wa Mami, haka kuma ya gaya wa Dadi, sai dai Dadi bai shiga damuwa sosai kamar irin ta Mami ba, domin shi ya san duk wani hali da Alhaji ya tsinci kansa a ciki shi ya jefa kansa, domin da bai saki Zainab ba da bai shiga irin wannan damuwa ba. Duk da dai ya san komai na Allah ne, amma kuma babbar matsalar shi ne yana matuƙar jin kunya ya yi wa mahaifin Zainab maganar, domin ya san ko da shi aka yi wa haka ba lallai ya yarda ba. Kai tabbas ko ni aka yi wa ba zan yarda ba, haka ya sake maimaitawa a cikin zuciyarsa. To kuma idan ya yi wa mahaifin Zainab maganar ya ce masa ta yi aure fa, sai dai Alhaji ya mutu? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ya furta a fili a sarari. Kaiwa da komowa kawai yake yi, ya rasa abin da yake yi masa daɗi. Rayuwa ta yi wa Zainab daɗi, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta sanya mai kyau, ta je duk inda take so. Wani irin kyau Zainab ta ƙara yi, wannan dalili ne sanya zaurawa da samari suka yi mata ca. Duk da ita ba sa gabanta domin ta ce ta gama aure tunda ta rasa aiki masoyin gaskiya. Kullum Umma cikin yi mata nasiha take akan ta yi aure shine rufin asirinta. Amma Zainab sai dai ta yi murmushi ta ce, Umma, aure ai lokaci ne, idan lokacin sai zo za a yi. Kuma ni Umma ina kyautata zaton bana jin zan sake yin aure tunda na rasa yaya aiki masoyi na gaskiya. Duk mafi yawan mazaje halinsu irin na Alhaji ne. Ke dai kike yi musu kallon haka, kike musu kallon kuɗin goro. Ki yi addu'a, abin da zaki da kyakkyawar niyya sai Allah ya taimake ki a kai. Mami ce ta faɗa mata haka a daidai lokacin da take kallonta. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya.